الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan karo. Kamar yadda kuka saba, muke gabatar muku da abubuwan da za su amfane ku ta ɓangaren addininku da kuma duniya da lahiranku gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, kwanakin baya na yi bayani akan yadda za ka jarraba kanka kasancewa kana da sihiri ko ido ko hasada ko kambun baka ta wurin riƙe yatsunka guda uku, ƙaramar yatsa da manuni da babbar yatsa. Bayan na yi wannan bayanin, na yi bayanin cewa ba mamaki idan ka karanta za ka fara jin jiri ko ƙaiƙayin jiki ko bugun zuciya, ko kuma ka ji jikinka ya yi nauyi, ko ka ji wani abu yana fizga zai ƙwace hannun. To wannan yana nunin cewa akwai matsala tare da kai, amma kada ka tada hankalinka, ba abin damuwa ba ne. Kuma na yi muku alkawarin ga irin abubuwan da addu'o'in da za ku yi a gida, ku da kanku da 'ya'yanku da matanku, wanda insha Allah idan kuka yi za ku samu sauƙin hali da kuke ciki, ko sihiri ko hasada ko ido ko baki, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, idan ka ga cewa kana da matsala, kika ga cewa kina da matsala na masu ko sihiri ko baki ko ido, farkon abin da za ka yi, ka je ka tafasa ruwa, ka tafasa ruwa babban kofi ɗaya. Idan ka tafasa ruwa, ka zuba ruwan cikin kofi, ka nemo dabino guda bakwai. Dabino, idan za a samu, ka nemo ajuwa, ka nemo ajuwa. Idan ba ajuwa, kowane irin dabino. Idan baka samu ajuwa ba, ka samu dabinon Madina. Idan baka samu dabinon Madina ba, ka samu dabinon da ya tsiro daga Saudi Arabia. Idan baka samu ba, kowane dabino duk inda ya tsiro, insha Allah zai taimaka. Bayan ka kawo tafasasshen ruwan nan ka ajiye, ka zuba shi kofi, sai ka ɗauko dabino guda bakwai ka zuba su cikin wannan ruwa mai zafi, sai ka ajiye, ka rufe, aƙalla ya samu kamar awa 2 ko kuma awa 3 don ya jiƙe gaba ɗaya cikin wannan ruwan. Bayan an yi wannan, sai ka nemo zuma ka ajiye kusa da kai, sai ka ɗau wannan ruwan da dabinon nan ya yi awa 2 ko awa 3 ya jiƙu ciki, saboda dabino yana da albarka, zuma tana da albarka. Sai ka ɗau wannan ruwa kafin ka zuba zuma, kafin ka zuba zuma cikin ruwan, wannan ruwan da dabinon nan ya jiƙe, sai ka ɗauka ka kusantar da shi kusa da bakinka, sai ka fara karantawa. Lokacin da kake karantawa, iskan nan ya ringa shiga cikin wannan ruwan. Ayoyin da za ka karanta su ne ayoyin da ake cewa ayatul azabi wal harqi. Ayatul azabi wal harqi ayoyi ne cikin Ƙur'ani wanda malamai suka zaɓo su, ayoyi ne wanda zai azabtar da shaiɗan ko kuma ya ƙona shaiɗan wanda ya zo ta hanyar sihiri ko hasada ko baki ko ido. Ayatul harqi wal azabi. Wayanda suke malamai ne masu yin ruƙuya sun san wayannan ayoyin. Kai idan ba za ka iya karanta wayannan ayoyin ba, bayan ka kawo tafasasshen ruwa ka ajiye, ka sa dabinai guda bakwai, ya yi awa 2 ko awa 3 ya jiƙu, sai ka samu malamin da ya san ayoyin alharqu wal azab, ayoyin alharqu wal azab, sai ya karanta ma cikin wannan ruwan. Idan ya karanta ma cikin wannan ruwan, sai ka kawo, ka ɗau zuma ko babban cokali ko ƙaramin cokali guda ɗaya. Bayan an karanta kenan, sai ka zuba shi cikin wannan ruwa da zuma ya jiƙu. Idan ka zuba ka juya, sai ka ɗauka ka sha kafin ka ci wani abu. Ka shanye ruwan gaba ɗaya. Bayan an karanta wa'annan ayoyi, ka shanye gaba ɗaya kafin ka ci wani abu. To kwana nawa za ka yi Kana wannan aƙalla, ba saboda ƙayyadewa ba, aƙalla a yi kaman kwanaki 21 ko kuma sati 3. Ba kullum za ka yi ka sha ba. Misali, idan ka sha ranar Juma'a irin wannan kofi ɗaya, sannan Asabar ma ka sha, Lahadi ma ka sha, a cikin sati kwanaki 3 ya isa. Ranaku da na faɗa ba don ƙayyadewa ba ne, a'a, saboda daɗin lissafi ne. Kowace rana kana iya ɗaukawa, amma ka ɗau Juma'a, Asabar, Lahadi. Cikin sati ɗaya ka sha kofi 3, Juma'a ka sha ɗaya, Asabar ka sha ɗaya, Lahadi ka sha ɗaya, bayan an karanta ayatul harqi wal azab. Sannan sai satin gaba, Juma'a, Asabar, Lahadi ka sha, ba don ƙayyade ranakun ba. Aƙalla ka yi sati 3 kana sha, insha Allahu idan ka yi wannan ko ka fara, ka yi da kanka za ka san cewa akwai alama. Idan shaiɗan ne yake wato yake jikinka, ya zo ne ta hanyar sihiri, ko ya zo ne ta hanyar hasada, ko ta hanyar ido da baki, insha Allahu shaiɗanin za su ƙone, shaiɗanin za su ji jiki ko kuma su mutu. Hakanan kuma idan ido ne da baki, bi iznillah Allah zai baka lafiya idan kai wannan na tsawon sati 3 bi iznillah, ba don ƙayyadewa ba. Ko kuma shaidanu idan babu su a jikinka, a duk lokacin da suka ganka za su ringa gudu su baka, ba za su zo kusa da kai ba. Sannan idan shaiɗan ya shiga jikin mutum ya fita ko suka fita, akwai hanya, ƙofa da shaidanu suke gani. To a duk lokacin da ka yi wannan, to wannan ƙofar za su rufu ƙofofin. Duk wani shaiɗan ɗin da ya zo ba zai samu hanyar shiga jikinka ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a jarraba wannan a gani. Sannan waɗanda ba sa iya ko kuma ba su san ayatul harqi wal azabi ba, a karo na gaba zan faɗa musu waɗannan ayoyi na ƙonawa da azabtarwa a kowace sura take, ko kuma a wace sura suke waɗannan ayoyi, da ambatan nambar ayar da ambatar surar, duk zan ambata a karo na gaba bi iznillah. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk wanda wannan bidiyo ya isa gare shi, ina baran addu'a daga gare shi, addu'a ta neman kariya da kuma bukatu na alheri. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya baku lafiya, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Duk wanda yake nufin mu da sihiri ko kaidi ko ɓata suna, Allah ka yi maganinsa. Ya Allah, ka sa ya manta da mu, ka shagaltar da shi. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.